Allah a ɗaitana aka tafahu albarkacin shi ba za ka ba mu dama mu ci su da yaƙi ba, mu sassara kawo da su. Wallahi in ji mai tafsirin Qurtubi ya ce da sun yi wannan addu'a aka kutsa ko sai ga sun kakkashe mushrikai sai su gudu. Amma suna nan zaune, falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Da annabin ya zo sai suka kafirce musu. Daga nan da su da tauhidin Allah wancan kalar da tauhidin nasu, saboda Muhammadu Rasulullah bai shiga ciki ba. Sai zama kullum a cikin bautarka in dai musulmi ne kai sai ka la'anci kafirai na Yahudawa, sai ka la'anci kafirai na Nasara. Gairul maghdubi alaihim Yahudawa ghadiba Allahu alaihim an sakita Allahu alaihim wa ja'ala minhum al-kanafira wa abadat taquti. Gashi nan dai kullum sai ka tsine musu, ka tsine ma Nasara wanda su kuma suka batar da Nasara. To wannan su ne shine tawassuli da manzon Allah a wajen Yahudawa. To Imam Ahmad ya fitar da hadisi wannan yanzu mun yi tawassuli, mun yi magana tawassuli a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, yayi tawassuli da kanshi. Mun yi magana tawassuli da manzon Allah ya koya ma wani yayi ko da ingantattun hadisai. Mun yi magana zaman aljanna da Annabi Adam yayi da tawassuli da Annabi Adam yayi tun kafin wannan. To yanzu sai mu duba mu gani ana yin tawassuli kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu. Hadisi ingantacce, Imam Ahmad ya rawaito hadisi. Bayan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati tsawon lokaci, sai kuma aka ƙara yin wani matsanancin fari. Wannan a wannan ruwaya ba faɗi a ko zamanin khalifancin wane ne ba, sayyidina Umar ne. Ita ta ga khalifancin sayyidina Abubakar, ta ga khalifancin sayyidina Umar, ta ga khalifancin sayyidina Uthman, ta ga khalifancin sayyidina Ali, duk ta ga rasuwar su ma gaba ɗaya. Da ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rasu, sai da tuna Aisha shekara ta 18. Duk abin da ta gani, ai shekara 18 sai ta kawo mana rabin addini. Shi kuma sayyidina Ali, ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira, sai da tuna Fatima tana shekara 15 zuwa 16, sai da Ali yana shekara 20, hijira tana da shekara 2 suka yi aure. Idan ka ɗauko shekara 2, a shekara 20, ka ɗauko 10 da manzon Allah ya yi rasu, kaga sayyidina Ali na shekara 30, ko da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga anan ma a wannan hadisin za a gane sai da tuna Fatima ma ta girmi sai da tuna Aisha. An gane wannan a wannan hadisi in dai haka tarihi yake. To kaga da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai da tuna Aisha tana shekara 18, mahaifinta ya.